بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا وحبيبنا ونبينا وقدوتنا محمد بن عبد الله صلوات الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mun gode wa Allah maɗaukin sarki mai girma da ɗaukaka da buwaya, wanda ya kawo mana ɗaya daga cikin shugabanninmu na musulunci, kuma ya ziyarci wannan masallaci mai albarka. Shine mai martaba bawan Allah Alhaji Zubairu Jibrin Mai Gwari, kuma Mai Gwari na biyu, sarkin Birnin Gwari. Ya zo ya gabatar da nasiha ƙayyima akan surar da Allah maɗaukin sarki ya saukar da ita. Kuma Imamu Shafi'i yake cewa da wannan sura kawai Allah ya saukar, bai saukar da wata sura ba sai ita, ta ishi dukkan, domin ta ishi dukkan al'umman musulmai, domin ta ƙunshi dukkan abin da musulunci ya zo da shi. Ita ce Suratul Asr. Wannan kuma yake nuna mana sarakunanmu da ake kiransu sarakunan gargajiya, to in akwai na gargajiyan akwai su, amma ba namu ba. Namu na musulunci ne. Kuma wannan aikin da ya zo yi, aikin da aka naɗa su dama su yi kenan. Amma da Bature ya zo sai ya raba su da al'umma, ya hana su irin wannan aikin. Ya ce domin su suna shugabanci ne na kowa da kowa, kuma bai kamata ya zama shugaban kowa da kowa ya ware waɗansu yana musu ibada, yana ibada tare da su, kuma ya bar waɗansu ba. Ta haka aka shigo aka lalata mana ɓangaren harkan na addinin musulunci. Amma kowane sarki
Limamin juma'an wannan gari da ake kuma duk inda ya je ya kamata ya zama shi ne limami, shi ne shugaba. Amma tun da an raba, sai suka naɗa
su. So kenan mu wakilci muke yi, kuma tutar da Ɗan Fodiyo ya ba su, ya ba su ne akan addinin musulunci, ba akan gargajiya ba. So wanda yake so ya zama na gargajiya sai ya zama na gargajiya, amma kun ga namu ba na gargajiya ba ne. Kuma yadda muka roƙi mai alfarma sarkin musulmi ya zo don ya gabatar da sallah a wannan wuri kuma ya amsa, haka shi ma Mai Gwari bawan Allah muka roƙe shi, wani lokaci zai zo shi ma zai wuce nan ya mana sallar Juma'a. Saboda haka malamai ne kuma masu ilimi ne, kuma suna gudanar da abubuwan da ya kamata su gudanar. To Allah ya saka da alkhairi da wannan amsa kira da mai martaba ya yi, ya kuma gabatar a dunkule. Abu na biyu, fasara hudabun tana magana ne akan hukukul insan, haƙƙin, wato haƙƙin ɗan adam da ake ta ihu a kan shi. Babu shakka haƙƙin ɗan adam, ɗan adam yana da daraja. Musulunci ya karrama bani Adam, don haka yake da haƙƙoƙi daban-daban. Bal a musulunci, bayan ɗan adam yana da haƙƙi, sai kuma ya zo ya kakkasafa ‘yan adam ɗin kashi-kashi. Sai zama maƙocinka, sawa'un musulmi ne ko ba musulmi ba, yana da haƙƙi. Sai zama miji yana da haƙƙi akan matarsa, mata tana da haƙƙi akan mijinta. Sai zama uba yana da haƙƙi akan ‘ya'yansa, ‘ya'ya suna da haƙƙi akan iyayensu. Kai har zama hatta dabba tana da haƙƙi a musulunci. Hatta hanya, haƙƙun ɗariƙ, hanyar nan da muke wuce a musulunci tana da me? Tana da haƙƙi. Kenan ba wanda zai mana barazana da batun haƙƙi. Haƙƙin ɗan adam tsakanin wahami da haƙiƙa.
Gaskiya da ƙarya. Ma'ana haƙƙin ɗan adam, kamar yadda Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana, shine human right. Haƙƙi ne wanda kowane ɗan adam ya fuskanci, ya buƙaci ya samu a bashi shi a bayan ƙasa. Wannan ɗan adam ɗin ba za a lura da ainihin waye shi ba, sarki ne ko talaka, mai ilimi ne ko ɗalibin ilimi, mai arziki ne ko kuwa talakan talau ne, mace ko namiji, ba tare da la'akari da jinsinsa ko kuma ƙabilarsa ko kuma launin fatarsa ko kuma addinin da yake ciki ba. Wannan haƙƙi ya shafi dukkan nau'in rayuwa. Haƙƙi na runguman addini, haƙƙul itiqad. Wannan haƙƙi Musulunci tuni ya riga ya bayyana mana shekara 1442, fiye ma da haka, don wannan ana maganar hijiriya ce, kafin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hijira daga Maka zuwa Madina, sai da ya shekara 13 a Maka. Musulunci ya bayyana mana mutum yana da 'yancin ya zaɓi addinin da yake so ya yi. Allah yana cewa: la ikraha fid din, qad tabayyana rushd min al haqq, qad tabayyana rushd min al ghayy. Manzon Allah da aka saukar da Alqur'ani bai taɓa tilasta wani ya ce ya shiga addinin Musulunci ba, babu. Kai, Musulunci ya ba da haƙƙi mutlaƙi, ya ce faman sha'a falyumin wa man sha'a falyakfur. Sai dai kuma akwai abin da zai biyo baya. Yawwa, wanda ya so ya kafirci, wanda ya so ya musulunci. Inna a'tadna lizzalimina nara. In mutum ya bi mai kyau ya sani, in ya bi mummuna ma ya sani. Wannan kenan. Kenan wannan haƙƙin da aka ce Musulunci ya kawo shi. Akwai hurriyatul ra'ayi wa ta'bir. Hurriya ce, yanci ne na magana, na fatar baki, ka faɗi albarkacin bakinka, ka faɗa abin da kake so ka faɗa. Amma a nan al'ada da ɗabi'a da yanayi ya nuna cewa ba komai ya fito a bakinka za ka faɗa ba. Idan muka dubi yadda Allah ya halicce mu, ya halicci kanmu, ya mana hannaye guda biyu, ya mana sawaye guda biyu, ya mana idanduwa guda biyu, kunnenmu guda biyu, amma sai mana baki guda ɗaya, sai mana harshe ƙwaya ɗaya. Sannan ya kawo haƙware ya rufe harshen, ya kawo labba ya rufe. Wannan ya nuna cewa ana son maganganun mutum su zama sun ƙaranci. Ana son ka buɗe kunnuwanka sosai ka ji abubuwan da za a faɗa, amma magananka ta yi ƙaranci, kuma ba komai ka ga dama za ka faɗa ba, domin harshen nan ya fi takwabi kaifi. Imru'ul Qais yana bayani wa jirhul lisani ka jirhul yadi, yana cewa takwabi, wato harshe, ciwon da zai ji maka ya fi ƙarfin takwabi da zai iya ji maka ciwo. Don haka Musulunci bai bar wannan wato a sake ba. Allah maɗaukin sarki yake cewa ma yalfizu min qawlin illa ladaihi raqibun atid. Duk abin da ka faɗa, min ƙaulin, kowane irin magana ko tari ka yi, akwai mai rubutawa. Kenan ba dama ka faɗa abin da ranka yake so. Allah maɗaukin sarki yana cewa wata aya: am yahsibuna anna la nasma'u sirrahum wa najwahum, bala wa rusuluna ladaihim yaktubun.
Duk abin da kuke faɗa a ɓoye ne ko a sarari, manzanni suna nan tare da ku, suna kuma rubutawa. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama cikin hadisin Mu'adh bin Jabal yana cewa: "Kuffa alaika hadha", ka kame wannan, ya nuna zuwa ga harshen shi. Mu'adh bin Jabal radiyallahu anhu ya ce: "Anahnu mu'akhazuna bima natakallamu bihi ya Rasulullah? Yanzu abin da muke magana ma za a iya kama mu da shi?" Yace: "Sakalatka ummuka ya Mu'adh." Kalma ce ta Larabawa da suke yi, kaman mutum ya ce: "Kai, kai dai, kai canka, kai canka ya Mu'az. Wa hal yukabbu nasu ala wujuhihim aw ala manakhirihim illa hasaida alsinatihim." Ranan tashin kiyama kana ganin ana kama mutane, ana kifa su akan fuskan su, akan hancin su, ana jan su zuwa wuta, face abin da harshen su ya furta. Shi sa masu hikima suke cewa baki shi ke yanka wuya. Wannan harshen da kuke ganin shi ƙwaya ɗaya, to bala'i ne, dole mutum ya kiyaye shi. Aka ce kuma daga cikin haƙƙin 'yan adam shine kiyayewa daga bauta, kar a bautar da mutum, sa'an nan kuma kar a azabtar da shi. Kuma yana da haƙƙi na rayuwa, ya rayu kamar yadda kowa yake rayuwa. Akan wannan akwai abubuwa da yawa, amma kalimatul haqq ne yuradu bihal batil, talbisi iblis ne. Duk wani abu da kuka gani ana maganan haƙƙin, to ana maganan shi ne akan waɗansu mutane banda wasu mutanen. Kuma muna gani waɗansu al'umma in an taɓa mutum ɗaya a cikinsu, duk duniya sai an yi magana, a yayin da waɗansu mutanen in an kashe mutum 1000 a ciki ba mai yin magana, kamar yadda yake faruwa a nan Najeriya. Idan an ce haƙƙin ɗan adam, kowa yana da haƙƙi. Tambayar da nake wa al'umma, jami'an tsaro 'yan adam ne ko ba 'yan adam ba ne? Suna da haƙƙi ko ba su da shi? Suna da haƙƙi. Wallahi duk ƙasar da aka ruguza mata jami'an tsaronta, to wannan ƙasar ta narke, ta gama, ba ta da shauran mustaqbal. Idan muka ɗauki jami'an tsaro na kurkusa, wanda yake an ce ido wa ka raina, wanda nake gani kullum, in muka ɗebi 'yan sanda, su ne na farko wanda suke mu'amala da kowa da kowa. Na'am, lallai cin hanci da rashawa ya yi katutu a cikin ko'ina, kowane sashi na al'umma, amma nasu ya fitowa ɓaro-ɓaro. An yi zanga-zanga a kan sun cuci waɗansu, sun azabtar da waɗansu, sun kashe waɗansu, aka ce sai an zo an kawo ƙarshensu. A wannan zanga-zangan da aka yi cewa an ci haƙƙin ɗan adam, to idan su 'yan adam ne, a zanga-zangan an ci haƙƙinsu ko ba ci haƙƙinsu ba? Mun gani da idanmu inda aka kama ɗan sanda aka yanka. Mun gani da idanmu inda aka sa ɗan sanda taya, aka sa masa wuta. Kar ku manta fa, ba dukansu ne suka yi wannan ta'adin ba. Kuma kamar yadda na faɗa, babu wani ɓangare daga cikin ɓangarorin al'umma da muke da shi a Najeriya face sai an samu gurɓatattu a cikinsu. A sojoji ba gurɓatattu? A kwastam ba gurɓatattu? Dukkan jami'an tsaro da muke da su akwai gurɓatattu a cikinsu. To mu ajiye waɗannan, mu dawo kanmu karabiti. A 'yan kasuwa ba mu da gurɓatattu? A ma'aikatan gwamnati ba mu da gurɓatattu? A malaman makaranta ba mu da gurɓatattu? To mu ajiye waɗannan ma duka, mu ce waɗannan 'yan duniya ne duka, barantana a shiga 'yan siyasa. A malamai na addinai daban-daban, mu dawo kai, babu gurɓatattu? In ka ɗauki a malaman addinin Musulunci akwai gurɓatattu wanda ma suka gurɓata mutane tunaninsu. Ba gurɓace wanda ya lalace illa ka sa mutum ya shirka ga Allah maɗaukin sarki, wannan gurɓacewa ne. Sannan ka sa mutum ya yi bid'a, gurɓacewa ne. Sa'an nan kuma Ka sa rigar addini ka dinga ci da addini, wannan ma gurɓacewa ne. Idan muka ɗauki ɗaya ɓangaren na Kiristoci, gurɓacewansu ya fi kowanne gurɓacewa. So nawa ana kama su suna luwaɗi da yara ƙanana tun daga can ƙoƙoli har zuwa ƙasa? So nawa ana kama su da manya-manyan abubuwa, laifuffuka? Sannan mutum kaga ya mallaki abin da bai kamata a ce ya mallaka ba. Kaga mutum yana da jirgin sama, yana malamin addini wai. Wannan gurɓacewa ne. To yanzu an taru gaba ɗaya an yi ca akan waɗannan bayan Allah. Na tabbatar a cikin taronmu nan ba wanda zai ce bai da alaƙa da ɗan sanda, ko ɗanka yana ciki, ko ɗan ɗan uwanka, ko kaza da kaza. To su an danne musu haƙƙinsu, sai da kashe mutum 24 a cikinsu a wannan zanga-zanga. Amma ina 'yan fafutukan neman 'yancin 'yan adam sun fito sun yi magana akan wannan da aka kashe su? Ba mutane ba ne? Duk gurɓacewan da suka yi, ba mu muka gurɓata su ba? Kai ne kana ji kana gani ɗanka ya yi laifi, an zo an kama shi, za ka je ka ba da kuɗi ka fitar da shi. Kai ka koya masa cin hanci da rashawa. Kamar yadda ake cewa nan arewacin Najeriya mun lalace, suwa suka lalata mu? Kudu. Da shaidansu, su kuma su suka faɗa. Saboda haka su suka koya mana cin hanci da rashawa, duk abin da muke yi su suka koya mana. To duk abin da 'yan sanda suke yi mu muka koya musu. Sannan gwamnati taimaka, gwamnati ta taimaka wajen gurɓacewan 'yan sanda da dukkan jami'an tsaro da muke da su. Ta ina? Ta inda ba a kula da su. Mun ce mutane ne kamar mu, suna da buƙata, muna da buƙata. Ka je ka ga gidajensu, suna da mata, suna da 'ya'ya. Ka je ka ga makarantunsu, ina asibitocinsu, nawa ake biyan su albashi. Idan kana son jami'in tsaro ya maka tsaro a ƙasa, sai ka biya mishi dukkan bukatunsa, ya zama bai da buƙata a wajen wani makhluki a cikin ƙasan. To a nan ne zai yi tsaro. To yanzu sakamakon ɗan janyewan da suka yi, tunda an tsane su, kuma haka ya kamata su yi. Kuma ina jinjina shugaban 'yan sandan, ya ma makara. Ai ni da shi tun farko ana zanga-zanga na ce to duk ku janye, ku dawo, ku dawo ɗakunan ku, ku zauna. Amma ku zauna a gidajen ku, duk wanda ya taba ku, wanda yake muku kula, ku ce mishi cas. Dan ba ka zauna kawai ka gangan ana zo a yanka ka ba. Ba wanda zai yadda a zo a kashe shi. Yanzu ku duba ta'adin da yake faruwa. Jiya wani bawan Allah ya taso daga Sokoto, tunda an san babu jami'an tsaro a hanya yanzu, an kama shi, an kashe direbansa, shi kuma an kidnapping ɗin shi. A nan kwana fara kwai an ɗauko amarya da ƙawayenta gaba ɗaya. Yanzu maganar da ake yi, an sace su. Yanzu sun ce a kawo musu miliyan 100, a kawo miliyan 100. A wurin da aka ba da sadaki watakila 50,000, ana neman miliyan 100. Ya 'yan uwa musulmi, dole ne 'yan Najeriya su fito su nuna takaicinsu da abin da aka wa 'yan sanda. Ba dukansu ne gurɓatattu ba. Sannan a ba su haƙuri. Sannan dole gwamnati ta ɗauki mataki, su ma ta kare musu 'yancinsu in ana son zaman lafiya a ƙasan. Yau in 'yan sanda suka ce sun daina komai, to mun shiga uku. Soja dama ba a kawo su sai in wuri ya lalace. Dukkan jami'an tsaron nan suna da haƙƙin a musu abubuwan da na ambata, a musu gidaje masu lafiya, a musu makarantu masu lafiya, a musu asibitoci da kayayyakin asibitoci, a ba su salary mai tsoka ta inda in ka zo ka sunna masa, da ka kalli idon shi, kai ma za ka janye hannunka ka ce ba za ka ba shi ba. Ba maganan cin hanci. Ka je Saudi Arabia ka ga ko za ka ba ɗan sanda cin hanci. Ka je Saudiya ka gani ko malami zai karɓi wani cin hanci dan ɗanka ya wuce makaranta. Kuɗin da ake biyan shi ya wadace shi, bai da buƙatan komai. Shi sa suke da research, suke bincike. Ɗan matsala ƙanƙanuwa za ka ga yanzu an yi rubuta littafi a kanta. Mu ko nan hannu baka hannu ƙwarya. Saboda haka wannan ya jawo muka samu kanmu a cikin halin da muke ciki yanzu.
Idan aka ce an ruguza jami'an tsaro, to masu laifi ne za su fito. Idan masu laifi suka fito suka takura mutane, al'umma, don Allah za ku zauna haka kawai a zo a dinga kashe ku, ana kidnapping ɗin matanku, ana raping ɗinsu a gabanku, ana ci musu zarafi? Ba zai yiwu ba. Kenan abin da ake so, kowa ya mallaki makami. Idan kuma kowa ya mallaki makami, ƙasa ta ruguje kenan, domin ba za a bi doka da oda ba. Muna kira da gwamnatin tarayya da ta gaggauta ɗaukan matakai, musamman a arewacin Najeriya, domin su zama cewa an a hana bazuwan makamai a hannun mutane, a hana bazuwan makamai a hannun mutane. Sannan a kyautata waɗannan jami'an tsaro. Sa'annan su kuma rundunan jami'an tsaro na kowane ɓangare su tantance irin waɗanda za su dinga ɗauka. Za a zo a ce za a yi recruiting ɗin 'yan sanda, za a ɗebi mutum dubu kaza, amma daga faɗin wannan masu ɗaukan sun yi calculating nawa za su karɓa a hannun kowane candidate. So tun da kuɗi ne abin, gurɓatattun mutane dama suna da kuɗi na banza. Yanzu kamar wannan da suka ce a kai musu miliyan 100 ko miliyan 10 ko miliyan 5 aka kai su, ai kuɗin banza ne. So za su ebi sai su zo su kawo. An ce a bada dubu goma goma, su za su kawo 100,000 su ba mai ɗaukan aikin. Saboda haka sai ya ɗauki informer, ya sa uniform, yana da license kenan. Don haka in an ce akwai barayi a wuri kaza ko 'yan fashi a wuri kaza ko masu ta'adi a wuri kaza, za a kai farmaki, dama da shi za a yi meeting. Ana koma ya ɗauki waya ya gaya musu, to lokaci kaza ana zuwa. Kafin jami'an tsaro su isa wurin, sai zai samu ba kowa. Wataƙila ma su musu kwantan ɓauna, su kashe su, kamar yin abin da yake faruwa. Ai informer ne a cikin su jami'an tsaron ake samu, banda ɓata gari na cikin gari su ma da suke gudanar da abin da suke gudanarwa, ake biyan su, suke faɗa wane yana da kuɗi, wane ya sai da gonarsa, wane ya sai da shanunsa, wane ya sai da kaza, a zo a yi. Ga bawan Allah mai martaba Sarkin Birnin Gwari a jihar Kaduna, mun san ba wanda ya experience ɗin abin da ke faruwa irin ɓangaren masarautarsa. Babu ranar da ba a kashe mutane, babu ranar da ba a kidnapping ɗin mutane, babu ranar da ba a fashi. Ya iya ƙoƙarin shi, ya ja baki ya yi shiru, kuma dole sai dai addu'a kawai, mu gode wa Allah, mai ta roƙon Allah, Allah ya kawo mana ɗauki. Kullum haka yake yawo tsakanin wannan hanyar da tsakanin nan da Birnin Gwari. Na ce mai alfarma, ina so in je in gaishe ka a fada, a masarautarka, amma tsoron tsiya ya hana ni. Da zan samu wasu sojoji da helicopter, dan soja da mota biyu a raka kama matsala ne, sai a ɗauke ni cak a je a kai ni. Ya ce aka yi haƙuri liman, tun da ina zuwa nan, an zo sai mu zo mu gaisa. Amma abin kunya ne ai, duk wanda ya kamata ka je ka gaishe shi kana shakka. Nan za mu je mu gaishe da mai alfarma Sarkin Musulmi, da ni da dakta. Ya kamata mu tafi da mota don mu je mu yi gaishe-gaishe a duk inda muka je, mu yi gaishe-gaishe, tunda shi ba fita yake yi ba. Muka tayi daga nan Zaria a gaida mutane, mu je Funtuwa a ɗan gaisa, mu je Gusau a ɗan gaisa, haka dai har Mafara, har mu shiga Sokoto. Haka ya kamata a yi. Amma za mu iya zan ɗauke shi haka mu tafi? Ba zai yiwu ba. Dole muka taka muka je muka hau jirgi muka tafi. Jirgin ma ka tsira ne? Da muka dawo a jirgin ma, yadda muka yi awa 2 a airport muna jira, 'yan zanga-zanga sun hana fita daga airport. Wannan masifa da mai tai kama. Dole mu koma ga Allah, kuma dole mu faɗi ga abin da ya kamata. In an gyara, an gyara, in ba gyara ba, mu mun sauke nauyinmu. Shugabannin arewa, lokacin tsoro ya wuce, ya kamata ku fito ku dinga kare mana haƙƙinmu, ku fito ku dinga kare mana haƙƙinmu. Ɗan taron da gwamnonin nan suka yi, ɗan abubuwan da suka fito da shi, ba wani abu ne fa ba, haka aka ɗan shashafi kan abubuwa aka fito da shi. Amma har shugabannin kudu sun yi taro, sun fidda matsaya, sun nuna ba su yadda kwata-kwata da abin da gwamnonin arewa suka yi ba. Mu a matsayin mu muna cewa me suka yi mana? A bayanansu ba mu ji sun yi bayanin cewa mutanenmu da aka kashe za su je su bi musu haƙƙi ba, dukiyarmu da aka kona ba mu ji an ce za a yi kaza ba, ba mu ji an ce za a yi kaza ba. Amma su sun ce ba su yadda ba, saboda kawai sun ce ana son Najeriya ta zauna ƙasa ɗaya. Laifinsu Najeriya ta zauna ƙasa ɗaya. Saboda haka muna da experience na abin da ya faru a Sudan. Shekara da shekaru, kusan shekara 30 ana yaƙi, amma daga ƙarshe an zo an koma kowa ya kama gaban shi. So ya kamata a yi tunani, a duba menene maslahar ƙasar nan, menene maslahar mu. Wannan shine abin da ya kamata a yi. Da ƙarshe muna addu'a ga waɗanda suka rasu. Mun samu rasuwa a wannan mako mai ɗimbin yawa, wasu mun san su, wasu ba mu san su ba. Misali, General Muhammad Isa, wanda ya riƙe Jaji, Allah ya mishi rasuwa. Bawan Allah, mutumin kirki, da shi ake karatu. Duk wani karatu da za a yi, inda yana nan da shi za a yi, kuma a nan da shi muke sallah. Allah gafarta masa, Allah ya yafe mishi, Allah kuma ya kyautata zuriyarsa. Ni ma ba a banni a baya ba. Matar kawuna, wan mahaifiyata, jiya Allah ya mata rasuwa a Gombe. Yau ɗin nan za a mata sallah bayan sallar Juma'a. Jiya da daddare ta rasu. Muna fata ta shiga cikin sahun waɗanda suka faɗo cikin daren Juma'a, kuma Allah zai musu afuwa, kuma ba tambayan kabari insha Allah. Bawan Allah da muke tare da shi, maƙocinmu a nan, Malam Yusuf, wanda shike Allah ya karɓi ransa a nan muka mishi sallah, Allah ya gafarta masa, Allah ya ji kansa. Sa'annan akwai waɗanda aka kashe, yarinyar da aka kashe ta a Rigacikun, wanda 'yan fashi suka zo har gidan suka ɗauke su, tana da ciki, suka harbe ta, ita ta mutu har lahira da abin da ke cikin cikin, ko mijin suka tafi da shi. A nan Rigacikun fa, ba a wani wuri ba, ba a ƙungurmin jeji ba na Birnin Gwari ba, a nan cikin gari. Da wata kuma da na ji ita ma at the same time shi ma ita ma an kashe ta. Allah gafarta musu, Allah sa sun yi shahada. Wa'anda aka kama ɗin nan, muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya fidda su, ya kuma kare su daga cikin sharrin waɗannan mutane. Wanda baiwar Allah take kawo mana ruwa a kowane lokaci, wato muna roƙon Allah ya saka mata alkhairi. Mun yi magana akan bawan Allah da yake saya mana gulob ɗin sun mutu. Duk lokaci yakan lura ya kawo 50,000 a je a sayo gulob. Kawai gulob ɗin nan da kuke gani, da kuke ganin kullum akwai haske, kullum sai mun samu wanda ya mutu, ko dai in an taji janareto wani ya mutu, ko kuma in an kawo wuta da ƙarfi wani ya mutu. To shi wannan bawan Allah ya ɗauki nauyi yana ta kawowa. Mai diesel wanda yake kawo mana, shi ma jiya ma aka kawo mana drum guda. Allah ya saka musu da alkhairi. So akwai su da yawa waɗanda suke ɗaiɗaiku suna ba da alkhairi, suna bayarwa. A yanzu maganar da muke muku, wani bawan Allah ya ɗauki nauyi zai gina mana classes a nan. Za ku ga an fara aiki insha Allah ta'ala. Ma'aikaci ne, ko kuma ce ɗan majalisa ne, irin daga cikin irin abin da ake ba su na su yi a anguwanninsu, ya ce ya kamata masallacin Sultan Bello suna ta ƙoƙari su yi kaza, to za a yi musu classes aƙalla ko da na makafi da kuraman nan muka samu, kaga mun samu mun fara ɗora, mun sa ɗan ba. In kuma aka samu wani sai zo ya ƙara mana, sai mu zama muna da Sultan Bello Primary School, ba waccan ba, wannan ta nan, ta wannan ta nan, yau ta masallaci na mosque. Muna da primary school kafin mu zo mu yi school of nursing da school of midwifery, kafin mu zo mu yi asibiti, kafin mu mutu. Yadda wayannan bayan Allah suka ba da gudunmawansu, haka muke so mu bar wani abu. Saboda haka yan uwa, ku yunkura ku bayar. Satin da ya wuce na cewa ciyaman, kaga alert na 120,000 ko? Ya ce ya gani. Na ce wa ya sa? Ya ce bai sani ba. Na ce to kun san na yi alkawari, na ce ni zan ba da na shekara 50, kuma na ce zan ba da na uwata na shekara 20. To wannan na uwata ne na shekara 20. Sannan bayan kwana 2 na sake sa 120,000 a main account. Ya ce kafin yi magana ma ciyaman ya kira ne, ya ce na sake ganin dubu ɗari. Na ce na ubana kenan. Ka san uwa ita ce a gaba. Allah ya taimaki mai martaba, uwa ita ce a gaba. Saboda haka na yi na uwa da na uba, yanzu shauran na kakanni na su ma zan zo in bayar bi izinin ta'ala. Saboda haka ba manta muka yi ba.
An ce barna rana ɗaya ake yin ta. Ran da muka zo aka ce ana corona a ɗaye wannan kafet, mun ɗaye kafet ɗin nan, abin da ya ci mana wajen ɗayewa 220,000. Yanzu mun zo mun ce a kawo quotation na maidawa, an kawo mana miliyan 1 da wani abu, domin gam kawai da za a saya na 350,000 ne. Kafet biyu ne za a sa, a shimfiɗa na ƙasa, sannan a zuwa shimfiɗa wancan na sama. Amma lokacin da aka kawo mana sabon kafet ɗin nan, kun san wanda ya saka? Wanda ya kawo kafet ɗin kwabo bai karɓa ba, shi ne ya kawo mutanensa ya biya, aka zo aka shimfiɗa cikin dare, cikin azumi aka zo aka fara. Bayan sallar tarawihi aka fara sawa, kafin mu kira sallar asubahi an gama shimfiɗa kafet ɗin nan. To yanzu ana neman wajen miliyan 1 da dubu 200. Muna buƙatan wannan kuɗi. Corona ta cinye mana, mun sa abin feshi kusan miliyan 3 da wani abu muka kashe, banda kayayyaki da muka sassaya a masallacin nan, kuma kwabo ba mu samu a wajen wani ba. Gara jama'a su sani, kwabo ba wanda ya kawo mana akan abin da ya shafi corona. Idan corona akwai wadda ta wa ta'adi, to mu ta wa ta'adi, ta mana ta'adi na addini, ta mana ta'adi na tattalin arziki, don mun ruguje sosai. Saboda haka a yunkura, a yunkura a kawo dukkan abin da za a kawo. Aiki kuma ba ma buƙatar mutum ya ba mu kuɗi. In kana so ka zo a nuna maka ga aiki da za a yi, kawai ka yi. Kuma kamar yadda muka faɗa wancan mako, an ba mu approval. Muna roƙon Allah ya saka wa shugabanni na KASUPDA da alkhairi, domin sun kimanta wannan wuri kuma suka ba da approval, za a fara ginin toilet na zamani insha Allah ta'ala. Mai girma wazirin Fika, Allah ya saka muku da alkhairi, amma muna buƙatar nairori sosai. A sa hannu aljihu kuma a sa yara su kawo mana abubuwan da za a gudanar. Allah ya saka muku da alkhairi. Dr. Ahmad, a matsayinka na babban malami a wannan ƙasa da wannan wuri, muna buƙatar ka sa baki a aiko mana da gudunmawa domin a fara wannan ayyuka. Allah Allah nake in gama kafin in tafi ramina. Ku yi sauri ku taimake ni in samu in kammala wannan ayyukan. Yau ko gobe zan koma ga Allah, amma na koma ya zama akwai wani aiki da za a yi, ni in samu lada kuma ku samu. Kuma na muku alkawari, in Allah ya sani aljanna ba zan manta da ku ba. So muna roƙon Allah ya saka da alkhairi. Wannan ita ce takaitaccen huɗuba da muka yi na wannan sati. Allah ya saka.
Allah ya saka da alheri.